Yawwa, sannu. Wali kai fa? Amma ga kuma in na ɗaga shi kuma. Yawwa. Ai tsalle ya kuma. To, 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 na ji kin ji. Ya, ya, ya. Yawwa. Sai ka riƙa ko? Yawwa. Yara, ce ki wajen gizo. Gane? To yau me kuka yi? Kun yi waƙa? Wace irin waƙa? Ku yi waƙa ji. To dinga haka nan. Ka gani? Yawwa. Yawwa. Kai fa? To bari in gaya ma wani abu. Asu. Yawwa, ɗan lele. Za ku ce ana ɗora shi a nan ko? Ke bai ce komai ba. Kin yi shiru tun ɗazu. Kamar kunya ke ji, dariya za ki. Haƙorinki nake so in gani. Eh? Ko sai na miki cakulkuli? Eh? To in biki ba zan miki cakulkuli. Yin gani. Haƙorinki nake so in gani. Ai ban ga haƙorinki ba yanzu. Ina jin kunya. Ta, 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 ta. Sai ki. To shi kenan. To ke kuma me kike koya a makaranta? Eh? Ko biki sani ba? Ki gaya min. Kina ganin ƴaƴanki ko? Sun kasa ko? Za mu je makaranta.
Ba a tambaye ni ba.
Ke kuma fa? To ai kin samu ga ki ga kuma ƴaƴanki dan naki ne ai ko?
An gama.
Kai fa, ka ce mun abu da abin da ke so. Mu je tare. Dinga kallo na. Ka dinga kallo na, juyo ka kalle ni. Kaji? Yawwa. Sai ƙaninka. Zo kai ma. Kai kuma. Naka exercise ɗin. Miƙe tsaye, miƙe tsaye. Yawwa. Kai kuma haka. Ban ji kana dariya ba, zan sake ka a sama fa. Zan sake ka. Yawwa. Naka kenan kai kuma. Zauna a nan. Yawwa. Bayan kai wannan, bari ga abin da ka sake. Bayan kai wannan ko? Ana zaune a nan? Za ka iya. Kai haka. Kai haka. Yi hannunka. Yi haka. Sai mu dawo nan sau biyu. Haka sau biyu. Haka sau biyu. Mu sake tafiya tare. Ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Dawo nan ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Kaga wannan ko? Haka za mu riƙa yi.
A, B, C, D, E, E, F, G, H, I.
H, Baba, ina za ka je ka dawo ka zauna sai mun gama.
J, K, L, M, N, O, Q, R, S, T,
O, Are you okay?
U, V, W, X, Y, Z.
U, V, W, X, Y, Z.
Alhaji Hamza, bana ni zan ci gasar nan kamar yadda na cinye ku a bara.
Haka dai kace. Ai ba kullum ake kwana garawa. To bari in baka labari, sha zaman ka ka huta. Ni bana ma har Nijar ne tattaki na je na ɗauko jarumi na.
Ko?
Dan haka ka shirya. In baka ba na sa akwai cizon yatsa.
Alhaji Tawa, kana jin shi?
Ina jin shi, ai dukkan kuma jin ku nake.
Eh.
Ni ƙasar Sakkwato na tafi na samo Basakkwace, shahararren ɗan dambe. Kun san Sakkwata su ba a buge su a dambe.
To na ji, to na ga yadda Basakkwace zai cinye Bazamfare. Mu je zuwa, Allah kai mu.
Allah kai mu magani.
Waye wancan yake training?
Ina kyautata zaton bakon ɗan damben Alhaji Ado ne, saboda na je na faɗin cewa zai kawo ɗan damben da sai ya buge duk wani ɗan damben da yake garin nan. Kuma na je na zancen ina jin shi ne ya kawo shi.
Alhaji Ado?
Eh.
Yanzu a garin nan akwai wani ɗan damben da za a kawo zai buge nawa? Zo mu je mu samu.
Ya Alhaji, sannun ku da zuwa.
Duk
Na.
Ai Malam Ado, ka gaya wancan ɗan damben nan naka, nan ba gurin training ba ne. Ya tattara kayansa maza maza ya bar gurin nan.
To ai na ga gobe ne za a fara gasar nan, shi yasa dole ya training yau.
Kai Malam Ado!
Ya haƙuri Malam Ado, ya haƙuri. Ka san baya da cikakken hankali. Amma abin da nake so da kai, ka ga nan hanya ne da mutane suke wucewa da dawakai. Bai dace ya rinka training a nan ba. Ka ɗauke shi ka kai shi can bayan gari. Ko kwana nawa ne Malam Ado?
Ba komai Alhaji, zan gaya mar.
Yawa, to, yawa.
Na gode. Ba komai, zan gaya mar. Na gode Alhaji.
Ya na gana kuna sa in sare wancan?
Basu mana. Wai kawai wai in ce maka wai ka daina training a nan wurin, wai mu koma bayan gari. Kawai tsoro suka ji wajen karace su abin nan.
Rabu da su. Goben sai mun ci su in Allah ya so da. Za su gane zaki ba shi da ƙaho in Allah ya so da. Zan ci da ban gobe.
Bari kawai mu tafi.
Kai Ado, ina da magana da kai.
To.
Wannan bakon ɗan damben da ku kawo, gaya masa ba zai shiga damba a garin nan ba, tattara kayan sai ya bar garin nan.
Saboda me?
Haka muka tsara.
Ai ba abin da zai hana shi shiga wannan gasar. Kuma ya Alhaji Manga ba shi kaɗai ne mai nasara ba. Saboda haka a kauyen nan sai sun shaida kai wannan fa ɓata lokacinka kake, ka tafi kawai abinka.
Ado, shawara muke baku. Idan kunne ya ƙi ji, jiki ba zai ki gani ba.
Saboda wannan gasar da kake gani cin sa shi ne kare mutunci. Duk wanda ka samu ka bararraka shi, ka kai shi. Ka gane? Dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi za mu bar garin. Wallahi, wallahi.
Kada ma ku bari. Ai maganin duk wanda ya ƙi ji, duk wanda ya ƙi ji ba zai.
Ya haƙuri dan girman Allah.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji. Kuma mun to Katsina Dikko. Ni da bawan sarki mun irke janna suriya daga dambe ya ce.
Wannan shi ne ya riƙe jarumi shekara 1900. Shekara 3 yana riƙe jarumtaka.
Sannu giye kamar na mutum.
Allah ya kawo mu zagaye na ƙarshe. Kowa nan ya tabbata Jinjiri Bahago shi ne jaruminmu na wancan shekara, kuma shi ne jarumin Alhaji Manga. To, Jinjiri Bahago, in ka shirya fito fili.
Mai Kirtani, Bahago Mai Kirtani. Bahago Mai Kirtani shine yaron Alhaji Tanko, kowa ya sani shine jarumin Alhaji Tanko. Ta, sallah ta zo, malam ya zo, kowa ya shirya ya iya hannunsa.
Kashe mutum a gafarta ma tuna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba farin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba dan auduga ta goro na dan ana a shagon mafara na zaune daga gari ba ta da gari ki gaban. Sannu da fama bale, sannu da fama na abu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu hana mai kuri ba tuno batun shago ba ta ado mai hagun mai dama ya hagun tsakiya ka koma dama. Yan maza kun ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima aradu mai ɗima
Ya kake ne?
Yaya ake ne?
Haka kin ke. To ɗibo wayoyin naka, ni dai na salwantar da ta. Gyara.
A ba.
Ba ka riga ka san ai dole a ci.
Abubuwan sai a hankali.
Wai tambaye ka mana. Wai yau ina za mu je ne?
Kai ba ka sani ba, ta malam ba ta wuce a mun ai wajen yan matan nan namu ya kamata mu je.
To amma fa kar ka manta. Ni fa ka san baby na ta ce in ba ta kuɗi, amma sai na ƙi. Saboda ka riga ka san yadda lafiya yake.
Kar ka damu, akwai kuɗi a wajena.
Ah, a ina ka samu kuɗi?
Naka wasa ne, ni ai ina da kin ɗaki, kin akwatin baba, master key ɗin yana hannuna ya daɗe ai.
To amma ka gane tun da ka nemi wannan kuɗin, idan muka tafi kawai sai mu je mu bishashin.
A to me za a yi da su? A ba mutane, a ba mata da sauransu.
Yauwa, to amma me ka sani, idan muka je kan mu bari ma a yi bayan da za a gane.
Waye zai gane?
A to saboda yanzu haka idan muka je ko wajen yarinya idan muka je, ka san me za mu kawai mu gama bishashin mu a can, saboda in muka ce za mu shigo da ita gida to fa da matsala, ka san baba shi ma roge sai ya ƙwace.
A A can za mu rabu da ita ai.
Kai ka sani a iya ganin zai yi wuru-wuru da aikin.
A ci ba.
Dama na ɗauka mata.
Amma ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yanzu. Ashe ke wawuya ce? Shine tuntuni ba za ki gaya min ba sai yanzu da kika bari mun fito za mu tafi shakatawar mu. Gashi, ki je ki sai magunguna, ki san yadda za ki da shi, ki watsar da shi da yadda aka yi in na zo ki gaya min.
Ba nan ba ka ai shi ne.
Yau ya na ga kuna ƙoƙarin cika cikin ku da wannan kayan, ba za ka sha kofin ba?
A yau abin da zan sha ya fi ƙarfin kofi. A'a. Ya na gan ku a cikin nishaɗi, ko za a je hutawa ne? To a je a huta da kyau. A Amir, 50,000 da ka ɗauka a cikin akwatina, a je a kashe su da kyau, kar ku dawo da koko.
I'm proud of you, Dad.
Eh? Yawa, da lafiya.
Haba Alhaji, me yasa kake irin wannan? Yaya kake bata yaran nan ne? Abin da kake fi yayi yawa. Yaron ya sata maka kuɗi har 50,000. Ka ƙyale shi ya tafi, ba za ka hukunta shi ba? Ni gaskiya kana bata min yara, ba na so.
Shi yasa Hajiya kullum nake gaya miki tunanin ki irin na mutanen da ne. Yara ne guda nawa suke? To bari ki jin gaya miki irin tsiyar da ne rabi ba za su yi ba. Yanzu da duniya ma ta gurɓace. Yanzu ba gashi na daina ba, su ma wata ba za su yi ba ai.
Eh?
Duk zamar jakin wa kai ragowar ya ce baya ji.
Kai wani irin mara imani ne. Ba ka ganin shi yana da larura?
A hajiya.
Eh?
Ai shege ya ce baya ji.
Hajiya. Hajiya.
Tashi kaji?
Mu je ciki. Zo mu je.
Sannu.
Zo mu je.
Ka kuma.
Hajiya ai ragon maza ne. Rago ne jakin wa. Kai.
Hajiya, zo ta nan. Abin da nake so da ke, idan kin ga ina sabgata ni da ma'aikata na, ba ruwanki a ciki. Ki daina mun katsalanda. Kina ji ko?
Alhaji, bai kamata ba.
Yawwa.
Ya za ka aje wannan katon baƙin azzalumin ya rinka zaluntan bayan Allah? Eh? Miskini ne fa. Ba ka gani da kake tutiyan bayan ka ne. Da kai da ni da su gaba ɗayan mu bayan Allah ne. Kuma ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji. Ba ka tunanin cewa za ka mutu ka haɗu da Allah? Sai kama ka da laifi.
Na ji ba ni son maganar nan ya ishe ni. Ya ishe ni shiga. Ki shiga cikin gida.
Hajiya. Hajiya ci kosai bismillah ci kosai. Ci kosai hajiya. Hajiya da Allah ci kosai. Ai haka hajiya. Ga kosai.
Ga dabino. Allah ya haji, Allah ya miki albarka.
Ta zo neman taimako.
Anya ba a gidan nan ko ta kwana ba?
Sai ba sun ba albarka. Akwai lokacin da ba a zuwa neman taimako ne? Kar ki dace da ki ko?
Bismillah. Muna ƙwarya. Eh, muna ƙwarya. Alhaji, muna ƙwarya.
Maude, ba za ka samu lema ba ne? Samu da lema.
Ranka daɗe, muna ƙwarya. Muna ƙwarya, ranka daɗe, muna ƙwarya.
Allah bai barka da zuwa.
Buhu nawa aka loda?
Buhu 500 labai.
Yanzu saura nawa?
Saura buhu 50 ranka.
To da Allah ai maza a loda yanzu.
Muna ƙwarya, ranka daɗe, muna ƙwarya. Alhaji, muna ƙwarya. Muna ƙwarya, Alhaji, muna ƙwarya. Muna ƙwarya. Alhaji, muna ƙwarya.
A ina wanzamin ne? To zo ka mana. Wanzan.
A ranka daɗe.
Yaron ka na nan kuwa?
Yana lafiya, ranka daɗe.
Ya fara karatu?
Halin da ake ciki yanzu, ranka daɗe, ai ba wani bayani. Saboda na abinci kurin yanzu ake nema yanzu.
Tun da kai namu ne, za mu san abin da za mu maka. Dubuja!
Mai gida.
Wannan fa?
Isha'u kenan, ɓarawon abincinka.
Wato kai ne ɓarawon abinci na dama?
Na sata ne balaji. Ma'aikata ne suka je suka zubar a tanda, ne kuma da ɗiba na baiwa yariya. Kwanan mu biyu ba mu yi abinci ba. Shi yasa na bata ta yi abinci ta tafi makaranta.
Ishewa, ai sata duk sata ce. Da abincin da ka sata a tanda, da abincin da na ajiye a sto, tun da ba ni na baka izini ba, sata kai. Yanzu idan na yi haƙuri na ƙyale ka, gobe na sto kenan za ka ɗauka?
Yanzu saboda ya ɗauki abinci ya ba wa 'yarsa.
Dubuja!
Mai gida.
Amar bulala 20.
Ya haƙuri da Allah. Alhaji, ya haƙuri. Alhaji, ya haƙuri. Bare sake ba.
In ban da rashin ji da rashin kunya, mu waƙa sata a zamanin ka Alhaji. Ai ba.
Abincin ma lalatacce shi ne ake mishi wannan abu kai.
Ka daina ma wannan maganar, kar wani ya ji ka a garin nan. Wannan azzalumin sai dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya karya shi.
Amma kuma idan muka haɗa kai mu ma'aikata, ai za mu iya maganin sa.
Ka ga wancan mahaukaci, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, baya faɗa da kowa a garin nan. Amma akwai lokacin da ɗansa ya dawo daga makaranta daga birni.
Salamu alaikum. Ina matuƙar nuna godiya ta da kuka amsa kira.
Jama'a, don Allah zan roƙe ku gafara game da yadda na gabatar da ɗana. Mujib yanzu ya gama makarantar shi na karatun da guloma.
A'a, ba da diploma, digiri da yawa.
Okay.
Digiri wa.
To shi kenan. Yanzu kuma zai muku jawabi ne akan ilimi.
Bayanin da zan muku a nan shine, shi dai ilimi yana da amfani ga duk wani ɗan adam. Na riga dai na san yanzu kun riga kun tsufa, rayuwarku ta riga ta ƙare, yi ma wani ɗan adam bauta. Abin da ya dace ku yi yanzu shine ku kai hankalinku wajen ilimantar da 'ya'yanku. Saboda idan ba ku kai wannan ilimin kan 'ya'yanku ba, haka za su taso su koma suna ma wani ƙato bauta. Kun ga dai wannan yarinyar ƙarama ce, iyayenta sun ɓata lokacinsu wajen ilimantar da ita wannan yarinyar. Kar ku damu da sai kun ci abinci mai kyau ko kun sa sutura mai kyau. Ku ɗan yi ƙoƙari ku ɗan tanada wani abu da za ku dinga ilimantar da 'ya'yanku. Yau dai ga mahaifina nan dai kun gan shi. Ba wata sutura yake sawa mai kyau ba, amma haka ya ɓata lokacinsa ya ilimantar da ni, ya hana kansa ci da sha da waɗansu abubuwa, amma yanzu kun ga yadda nake. Saboda haka kuma abin da ya fi dacewa da ku kenan, ku ji tausayin 'ya'yanku, ku tausaya musu, ku ba su ilimi mai amfani. Saboda haka yanzu kun ga 'ya'yan Alhaji Manga suna nan suna karatu. Idan ba ku yi a hankali ba, yanda Alhaji ya mallake ku, haka su ma za su zo su mallake ku.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ku tausaya wa 'ya'yanku don su zamto masu ilimi.
Kuma fa gaskiya ne. Na ce ba, yawa mun gode da wannan abin da ka mana. Ya rage ga mai shiga rijiya ko? Yawa, yawa.
Gaskiya ne ba. Yawa. Mun gode. Ku da ku zauna, ku da ku zauna, ku da ku zauna.
Barka da fito.
Malam Jafar, na samu labarin an ce ɗanka ya dawo daga makaranta jiya. Ya zo yana tara mutane a kan su shiga su yi karatun boko. To a dakatar. Idan kuma na sake ji ko na sake ganin cewa ya tara mutane ko makamancin haka ko kai da kanka, zan murƙushe ku kamar yadda zan murƙushe keshi. Za ku ɗanɗana kuɗin.
Abin ya tsaya, ba za a sake ba, yallaɓai.
Wai ma ba haka ba. Yaya aka yi ban sani ba har ɗanka ya je birni ya karatu?
Yallaɓai, ai dan kuɗin albashin da kake ɗan bamu ne shine to tun da matana ta mutu ya kasance nakan ɗan raba shi biyu. In ci abinci, sauran kuma in biya kuɗin makarantar shi har ya gama. Yallaɓai.
Shikenan, amma ka ji abin da na faɗa maka. Jika. Duguja.
Mai gida.
‘Ya'yan waye ya kamata su yi karatu su fi kowa ilimi a garin nan?
‘Ya'yanka ne, mai gida.
To na lura irin albashin da muke ba su har suna iya ragewa su ajiye ya musu amfani a gaba. Za mu rage albashin da muke ba su.
Mai gida, daman kai ne kake ba su kuɗi. Ba su kuɗi shi yake jawowa irin wannan rainin. Kamata yi tun daman kai kake ɗinka musu sutura. To albashinsu a dinga sai musu kaya, a ba su abinci, kada kuɗi ya shiga hannunsu. Shikenan.
Tuguja. Tun da nake da kai baka taɓa kawo shawarar da ta mun daɗi irin wannan ba. Lallai abin da za a yi kenan.
Mujib! Kai! Amma birni ya karɓe ka. Ka ga yadda kai kyau?
Shine ma tun da ka dawo sai yau ka ga damar mu haɗu ko?
A'a, kar ki damu, duk inda nake ina tare da ke a cikin zuciyata, ko lokacin da nake sabis kina nan a tare da ni. So to ya naki karatun yake?
Karatu muna nan muna fama.
Kin ganki kuwa, dubi yanda kika wani girma, kwata-kwata rabuwa na da ke bai fi shekara 2 ba, dube ki. To Allah dai ya daidaita tsakanin iyayenmu.
Ai ni a irin san da nake maka, ba na ma tunanin iyayenmu har sai sun daidaitu sannan za mu yi aure.
To in Allah bai daidaita su ba fa?
Ba na fatan hakan ma ya kasance.
Yanzu dai kin ga yamma yayi, ba a sani ba maybe ma kin fito daga gida. Ki samu ki zo in yi sauri in zo in raka ki ki tafi gida.
Ni gaskiya ba na son ma mu rabu, saboda ka san irin son da nake maka. Daga haɗuwar mu kawai sai ka ce mu rabu.
Kin gane? Kar ki damu. Akwai lokacin da za mu zauna, mu zauna bara mu so mu rabu ba kwata-kwata ni da ki. Kin gane? Ki zo mu tafi kawai.
Shikenan.
Yawwa. To, Abba, yanzu ba jimawa zan yi ba, ina ƙoƙari in koma can birni ko Allah zai sa in samu aiki. Idan na samu aiki sai in ɗauke ka mu koma.
Ni?
Eh.
Kana nufin in koma birni? Anya zan iya zaman birni? A haife ni a nan, na girma a nan, sa'an nan na tsufa a nan. Ka ce za ka ɗauke ni ka kai ni birni? A yi zaman birni sai ku masu ilimin zamani.
Ba haka ba ne Abba. Tun da mahaifiyata ta rasu, kai kare ne na girma, ka ɗau nauyin karatuna. Kamar yadda ka kula da ni ina ƙarami Abba, to yanzu ga lokaci ya yi ni ma da zan kula da kai tun da ka tsufa.
Kai dai abin da zan ce ma, ba wani abin da nake buƙata shine Allah ya kare min kai daga sharrin masharranta. Sa'an nan abu ɗaya, duk abin da za ka yi ka kwatanta gaskiya, domin da haka Allah zai kare ka ga dukkan komai.
To Abba.
To yanzu yaushe za ka koma?
Eh, ba wani jimawa zan yi ba, insha Allah nan da sati 2 Allah da zan koma.
To Allah ya kare ka, Allah ya kai mu.
Amin.
Allah ya kai mu. Alhamdulillah. Yawwa.
Ke zo. Na kika je tun ɗaza ba ki dawo ba sai yanzu.
Ya kuna tunanin ba ni da hankali ne? Ko ko zan cutar da kaina ne? Ko kuna tunanin zan zubar da mutuncin gidan nan ne?
Bari ki jin gaya miki. Yana da kyau mu san duk inda za ki riƙa zuwa a garin nan. Dan ba ko ina ya kamata ki riƙa zuwa a cikin garin nan.
Shikenan, ku yi haƙuri. Na je gidan ƙawata ce, na kai mata takardunta. Shine ta tsaya muna hira, kaji dalilin da ya sa na ɓata lokaci.
Kai ji nan. Matsayinki a garin nan ba ɗaya ne da kowane ɗaya mace a garin nan. Kar sake ji ko gani kina mu'amala da wata yarinya a garin nan. Za ki haɗa fushi na. Duk wanda yake garin nan ba wa bayi.
Haba Alhaji, me yasa kake faɗan haka? Ko suna bayan ma ai da kai da su dukan mu gaba ɗaya mu bayan Allah muke. Kuma kar ka manta arzikin da kake tunanin cewa su bayi ne a wurin. Dan Allah ya ga dama ya juye shi, sai kai ka zama talaka mara shi ɗin, su kuma ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya ba a.
Ke da ba kin fi sanin Allah ne? Yau sai kika san shi. In kika ƙara gaya min irin wannan magana zan shara miki mara. Ke kuma Maryam, daga yau Shiga da zai ki nan haɗa ki da wani. Duk inda za ki je ki dawo, zai kai ki dawo da ki. Ki shiga cikin gida. Ke kuma Hajiya, abin da nake so in gaya miki, duk lokacin da na zo ina faɗa ki ƙara samun baki. Don ba zan taɓa yarda akan mutum ɗaya ya zubar min da mutunci na.
Maryam, garin ya kika fito da magariba haka?
Ƙaryan da na saba yi.
Ƙarya? Maryam, ki daina ƙarya. Kin san soyayya ba a mata ƙarya, kuma ƙarya ba kyau.
In dai akan ka ne zan iya yin kowane irin ƙarya.
Ni ina ga duk da haka ba wani abu da zai faru, tunda alaƙa aure ce.
Mujib, baka san irin halin da zan kasance idan har suka fuskanci gaskiyan nan ba ne, shi yasa.
Duk da haka, na ji, ki samu ki zo ki tafi gida, saboda kar wani munafiki ya zo ya sake ganin ki ya zo ya sa a je a dake ki a gida.
Duk da haka dai, ai su iyamu ba sa la'akari da matsayi sai dai hali.
Gobe mu haɗu by this time a wannan wajen.
Idan har ka ɓata lokaci baka zo ba, to ni zan biyo ka har gida.
Amma za ki iya zuwa gidanmu?
Kwarai da gaske.
Ok, to ba da ki samu ki tafi, ba komai ko?
A farin nan ta rage?
Eh, akwai raguwa a ciki, barin ɗauko ma.
A'a, tsaya. Tunda dai akwai sauran aiki.
Eh baba.
Ci gaba da aiki, barin shiga kuran.
Sannu baba.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Wa alaikum salam. Daman da gaske kike?
Dama na gaya maka, in har baka zo da wuri ba to ni zan biyo ka har gida. Kuma ga ni na zo.
Daman ƙoƙari nake mu samu mu gama aikin nan in samu in zo wajenki, amma tunda haka ne ki samu mu so mu samu mu tafi. Kin ga ulman ɗina yana ciki, kar ya fito ya gamu, mu je ta bayan shinge ko? Zo mu tafi. Zo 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 mu tafi, yawwa.
Mujib. Mace nake na ji muryar mace.
Tafiya zan yi shi kenan.
Shimfiɗar fuskar da kayo daga ƙarshe ka naɗe mun.
Wayo, wayo. Tafiya zan yi shi kenan.
Tafiya kai shi kenan.
Ina shaƙo da ke, amma a yau an saka mana shinge. Na sani ne da ke, ba za a yarda biyo aure ba.
Rabuwar mu da kai tun asali raina bai so.
Rabuwar mu da ke. Shimfiɗar fuska gare ni kin yo madalla, sai wata rana.
Haɗuwa sanadi
Haɗuwa sanadi.
Fa muna san juna. Rabuwar mu da kai
Sani tun fari zahiri kin yarda da ni. Da ganin haka sai na sa soyayyar kitini. Tsoron da nake ranar da za a raba ki da ni. Ne gudun ranar, amma a yau ta tadda ni sai wata rana.
Rabuwar mu da kai tun asali raina bai so.
Rabuwar mu da ke. Shimfiɗar fuska gare ni kin yo madalla sai wata rana.
Ni na yarda da kai iyayena ba su sanni da kai ba. Na jira sai ka fahimta da ni zan kai ka ga abba. Rana tsaka gashi za fa a bani sa'an baba. Ni na yarda da kai ka yarda da ni maza sana a ranka bar ban kwana.
Ina shaƙu da ke, amma a yau an saka mana shinge. Na sani ne da ke ba za a yarda miyo aure ba.
Rabuwar mu da kai tun asali raina bai so ba.
Rabuwar mu da ke.
Rabuwar mu da kai wallahi sama raina bai so ba.
Damuwar da nake da shan da na yau ban girbe ba. Ba uwa da uba gare ni maraya ne babba. Iye nai haƙan rijiya ruwan ta san ban ɗiba ba. Zan wuce da kishin ruwa amma a san ba su duba ba sai wata rana.
Wayo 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 na shiga uku in ka bar ni ina zan sa kaina.
Bare bare ban kwana,
Kai na zaɓa kai na yarda ka zamto angona.
bare bare ban kwana.
In ka ce a'a da ka tafi za na kashe kaina.
A'a a'a a'a. Bare bare ban kwana.
In ka zaɓa hakan to za ka ji labarin haka ko watan wata rana. Haɗuwa sanadi da ni da kai fa muna son juna.
Haɗuwa sanadi.
Rabuwar mu da kai wallahi sama raina bai so ba.
Iye karkice haka inda rai da rabo za mu sadu da juna.
Za mu sadu da juna.
Ki riƙe so na ki sashi a ranki da san manzona.
Rasulallah wayyo ni rana ƙuna inuwa ƙuna.
Karki damu da ni, ki damu da zancen umma da abba sai wata rana.
Dawo ka ji kaina mai sona mai sona. Na rashin kai juna kai juna kai juna. Ya tafi sai wata ran wayo mai zama sadu da juna. Zama sadu da juna.
Dai, me ya faru na ka taho a guje?
Yalla bai, wallahi na ga Maryam da ita da yar gidan malam suna ta rawa suna wake-wake.
Kai Maude, ka tabbatar abin da ka faɗa ka idan ka ya gani gaskiya ne?
Wallahi tallahi gaskiya ne.
In dai ba haka ba, za ka fuskanci mummunan hukunci.
Wannan wani irin mugunta ne? Ai halin shi kenan, kullum haka yake.
In dai ko haka ne, Maryam ta ci mana mutunci, bata ji maganganun da nake faɗa mata ba. Duguja! Fita da cikin mota.
Kai, wani masifar da zaka ja mana kenan? Kai ka ga irin masifar da zaka saka mu a ciki?
Ashe ke mutuniyar banza ce? Ba an hana ki duk wata mu'amala da mutumin da yake garin nan ba? To bari in faɗa miki. A waje ma baba yana sawa ayi ko a bari, balle a cikin gidansa ga ke da ya haifa.
Yau ina shekara da shekaru ina aiki a ƙarƙashin mutumin nan. Ban taɓa daga ido na na kalle shi ba. Amma sai ga yau kai wai kana karambanin soyayya da 'yar Alhaji Manga.
Sha sha sha. Sakariya kawai ko bari ki ci gaya miki. Dokar da na sa a kanki kina nan ki sa ki shiru. Idan kika yadda fushi na ya hau kanki sai na hallaka ki. Mutuniyar banza, mutuniyar.